Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokacin. A wannan bidiyo za mu tattauna akan yadda ake copy trading a cikin wannan GMGN, sannan kuma mu yi bayani akan yadda ake bibiyar wallet na wani whale a cikin wannan GMGN ɗin. Za ka iya bibiyar wallet na duk wanda kake da buƙata in dai har kana da wallet address nashi. Za ka yi amfani domin ka yi tracking na wallet ɗin shi, ka dinga ganin transaction inda yake yi, ko kuma ka dinga ganin tokens inda yake kan siye ko kuma inda ya siye ya yi holding nasu. Amma babban abun tunatarwa a nan kamin mu shiga cikin bidiyon shine, a duk wani abu wanda za a koyar da kai a cikin wannan tracker ɗin, ya zan da cewa ka ladabtu da wani hali guda. Idan an koyar da kai abu yau, to kai ma ka yi ƙoƙari ka yi practical na wannan abun da aka koyar da kai. Shi zai sa ka iya yi ma wannan abun kyakkyawan fahimta, musamman a ce irin wa'innan platforms ɗin idan har baka practical nasu, to ba za ka iya gane komi ba. So mu diba a nan ƙasa nan, idan muka gani za mu ga akwai wurin discover, akwai wurin track, akwai wurin trade, sannan akwai wurin monitor, akwai wurin asset. So sai mu zo a nan wurin track ɗin nan, sai mu danna ta. So bayan ya buɗe ya baka wuri kamar haka, idan muka kalla a nan sama za mu ga yana wurin rank ne, sannan akwai wurin wallet tracker, akwai wurin track, sannan akwai wurin copy trade. A nan na fari ina wurin rank ɗin nan yana nuna ma matsayin kowane trader ne da ke nan wurin nan. Za mu gani ga number one nan, shine ya fi kowa samun riba a cikin wannan platform ɗin. Ga number two nan, shine trader wanda ya fi kowa samu na biyu a cikin wannan platform ɗin. Ga na uku nan, wa'innan su ne top 3 traders wa'inda suka fi kowa samun riba a cikin wannan platform ɗin a kwana 7 da ya wuce. So a cikin wannan rank ɗin za mu gani yana da wasu sassa ne daban-daban. Akwai inda za mu gani Pump SM, sannan akwai wurin smart money, akwai wurin fresh wallet, akwai wurin call VC. So idan muka kalla a nan na farin ina yana wurin all ne, ya haɗa wa'innan siffofin traders ɗin ne gaba ɗaya wuri guda, sai baka jimillar su a nan wurin nan. So za ka iya warewa ka ce kana da buƙatar na kawai na Pump SM ɗin nan, wato Pump Smart Money kenan, wato manyan masu saka hannun jari masu amfani da dabara wurin haifar da motsin kasuwa. Su ne wa'innan traders ɗin kenan. Akwai kuma traders wa'inda ake kira smart money traders, wato manyan masu saka hannun jari ne su ma wa'inda suke amfani da dabara wurin haifar da motsin kasuwa. Suna amfani ne da ƙwarewa sannan kuma da bayanai wa'inda suke samowa daga wata majiya mai ƙarfi. Sai nan na gaba shi kuma wurin fresh wallet ɗin nan, wannan sabbin traders ne, ma'ana sabbin wallet ne wa'inda ake ƙirƙira. Da yawansu za ka gani suna neman ainihin supporters ne wa'inda za su kama musu domin su ringa winning na market. So sai na ƙarshe shi kuma KOL ɗin nan da VC, wannan yana nufin Key Opinion Leaders da kuma Venture Capitalist. Wa'innan su ne manyan masu saka hannun jari wa'inda za su iya taimakawa wurin tashin farashi lokaci guda, ko da influencers ne ko kuma wasu masu faɗa a ji ne a cikin crypto gaba ɗaya. So idan har muka diba a nan wurin all in nan, shi kuma yana magana akan jimillar wa'innan abubuwan ne gaba ɗaya, wa'innan siffofin traders ɗin. So a duk lokacin da za ka yi copy na trading daga wani trader, ka fara lura da wasu abubuwa masu muhimmanci. Na farko shine ka fara lura da adadin followers wanda wannan trader ɗin yake da, mutum nawa ne ke bibiyar shi. Na biyu kuma ka diba adadin transaction wanda wannan trader ɗin ya yi. Na uku kuma ka diba adadin kuɗaɗen da wannan trader ya sadaukar da kuma adadin kuɗaɗen da ya samu. So misali a nan na fari ina za mu gani trader ne wanda yake da mabiya mutum 36,451, sannan kuma an yi transaction na adadin 19.19K. Haka kuma ya sadaukar da wurin 2.64K, haka kuma ya samu riba ta wurin 6.55K. Sannan kuma idan muka diba a nan shi kuma wurin profit and loss ɗin shi yana da wurin dala 231,000. Gaskiya ba ƙaramin trader ba ne, sannan kuma trader ne nan mai nasara wanda za ka iya copy na trading nashi babu shakka, saboda ga dukkan alama yana da alamomi na profitable trader. Misali idan kana so ka ƙara zurfafa bincike akan trader, za ka danna jikin trader ɗin ne. Duk wanda kake so sai kai selecting nashi. Idan ka danna za ka zo a nan za ka diba wurin wallet balance ɗin shi. A wurin wallet balance ɗin shi za mu gani yana da wurin SOL wurin 977.
Gaskiya trader ne nan, babban trader. Idan muka diba mun gani adadin kuɗaɗen da ke cikin wannan wallet ɗin nashi. So idan muka diba a nan na farin in nan wurin PNL in nan, wannan yana magana akan profit and loss ne na trader. Idan trader ya samu nasara ne ko kuma trader ya samu faɗiwa, duk zaka ga bayanan a nan wurin nan. Idan muka diba za mu ga wannan total PNL ɗin shi yana da 3 point something million dollars. Ba ƙaramin trader ba ne, sannan kuma profitable trader ne. Duk wanda zai iya samun irin wa'innan kuɗi a cikin trading, gaskiya ba ƙaramin trader ba ne. So idan ka danna nan wurin all in nan, zai baka zaɓi. Idan kana son ka ga ribar da ya samu ne a kwana ɗaya da ya wuce, ko kuma kana son ka ga ribar da ya samu a sati ɗaya ko kuma a wata ɗaya, duk za ka iya gani. Misali, idan ka danna a one day in nan, zai nuna ma a nan sama in nan, za mu gani shine adadin kuɗaɗen da ya samu a yau, ko kuma in ce a kwana ɗaya da ya wuce, kuɗaɗen da kenan ya samu. Wannan trader ne wanda za ka iya copy na trading nashi babu shakka, saboda ga dukkan alamu profitable trader ne. So sai nan na gaba shi kuma wurin analysis nan. A nan wurin analysis za mu gani akwai wurin one day average duration. Wannan yana nuna maka adadin tsawon lokuta wanda wannan trader yake riƙe token, shine minti ɗaya. Ma'ana sniper kenan, sniper trader ne. So sai nan na gaba wurin total cost nan, yana nuna ma jimillar kuɗi ne wanda wannan trader yake kashewa. Sai nan shi kuma wurin token average cost nan, yana nuna maka adadin kuɗi wanda wannan trader yake kashewa a kowane token. Duk token guda ga jimillar kuɗi wanda yake kashewa. Sai nan shi kuma wurin realizing profit ɗin nan. A nan shi kuma yana nuna maka adadin kuɗi wanda wannan trader ɗin ya samu a cikin kowane token. Sai nan shi kuma wurin fee ɗin nan, adadin fees wa'inda ya sadaukar a kowane trade nashi ko kuma a kowane transaction nashi ko wani abu dai wanda ake requesting na fee. So sai nan na gaba shi kuma wurin distribution ɗin nan. A nan wurin distribution zai nuna ma jimillar tokens waɗanda ya taɓa yin trading nasu. A nan za mu gani ya yi trading na tokens guda 369. A cikin guda 369 ɗin nan akwai waɗanda ya samu riba da su, akwai kuma waɗanda ya faɗi da su. Don haka mu diba a nan wurin nan, shin ko cikin waɗannan tokens ɗin gaba ɗaya ya taɓa samun wanda ya bashi 500%? A nan za mu gani zero ne. Sai kuma a nan na ƙasa shi kuma, shin ko cikin waɗannan tokens ɗin gaba ɗaya waɗanda ya siye ya taɓa samun wanda ya bashi percentage daga 200 zuwa 500? Idan muka diba za mu gani tokens ne guda biyu kawai. A nan kuma na ƙasa za mu gani daga 0% zuwa 200% akwai token wanda ya taɓa bashi irin waɗannan percentage ɗin? Za mu gani akwai tokens guda 224. Sai nan na ƙasa shi kuma na minus ne. Shin akwai token wanda ya taɓa mashi minus na 50% zuwa 0%? Za mu gani akwai token guda 116. So sai nan na ƙasa shi kuma wurin 50% akwai token waɗanda suka taɓa minus ɗin shi 50%? Za mu gani akwai su guda 27. So sai nan na gaba shi kuma wurin phishing check ɗin nan. A nan wurin phishing check zai nuna ma shin akwai wani wallet ne wanda aka aza akan blacklist. A nan za mu ga yana zero ne. Sai na ƙasa shi kuma did not buy ɗin nan. Wannan yana magana akan mutane waɗanda suke ziyartar wannan trader amma ba za su yi copy na trading nashi ba ko kuma ba za su sai token a ƙasan shi ba. Su ne nan. So sai nan na ƙasa shi kuma wurin sold da kuma wurin bought ɗin nan. Wannan yana nuna ma traders ne ko kuma wallet ne waɗanda suka fi yawan sayarwa fiye da siya. Za mu ga akwai wurin mutum 35. Sai nan na ƙasa shi kuma wurin buy and sell within 10 seconds. Adadin wallet ko kuma adadin mutane waɗanda suke yawan saye da sayarwa a tsakankanin second 10. Wannan yana iya kasancewa bot ne ke wannan aiki, ba wai mutum ba. So a nan cikin nan kenan wa'innan bayani ne wanda za ka iya dibawa akan trader, sannan ka yi amfani da wannan dama sai ka yi copy na trading nashi. So amma kamin ka fara yin copy na trading na kowane trader, sai ka fara buɗe wallet wanda za ka dinga amfani da shi. Don haka sai ka koma baya. A nan wurin copy trading ɗin nan za ka danna wurin create ɗin nan ne. Zai baka dama ka shigo nan ka ciccika wa'innan abubuwa domin ka fara copy na trading ɗin nan. So a nan na farin ɗin nan za ka yi copy ne na wallet address ɗin trader inda kake son ka yi copy na trading ɗin shi. Misali, za ka koma nan baya ne, sai ka je a nan wurin rank ɗin nan, sai ka nemi trader inda kake son ka yi copy na trading ɗin shi. A nan sama za ku ga wurin kowane profile na trader akwai wani alamu na copy a nan, sai ka danna jikin shi ka yi copy na wallet address ɗin wannan trader ɗin. Bayan ka yi copy na shi, sorry, za ka koma a nan wurin copy trade ɗin nan. Bayan ka koma a wurin copy trade, sai ka je wurin create ɗin nan, sai ka yi pasting na wannan wallet address ɗin wanda ka yi copy a nan wurin nan. Bayan ka yi pasting nashi, sai ka zo mataki na biyu. A mataki na biyu ɗin nan shi kuma lokacin ne za ka zaɓi adadin ko nawa kake son a dinga shigan ma kasuwa da shi. Misali, idan ka sa wurin max ɗin nan, to duk kuɗin da ke cikin wallet ɗin nan naka za a dinga shigar ma kasuwa ne da su gaba ɗaya a lokacin da wannan trader ɗin wanda ka yi copy na trading ɗin shi zai shiga kasuwa, to zai dinga shigar ma ne da jimillar kuɗinka gaba ɗaya. Sai nan shi kuma wurin fix ɗin nan, shi kuma za ka iya setawa ka ce to duk trade ɗin da wannan trader zai ɗauka a dinga shigar ma da irin 0 point kaza na SOL ɗinka ko kuma makamantan haka. So sai nan na gaba shi kuma za ka iya zaɓen, misali ka ce to shi trader ɗin a duk lokacin da zai shiga trade ɗin shi, to a ringa shigar maka da percentage ɗin da zai shiga. Amma misali ka ce to 10% na abun da shi wannan trader ɗin zai shiga, ko kuma 20% na abun da wannan trader ɗin zai shiga, ko wani abu makamantan haka. Amma za ka iya zuwa nan ka ce to kada fa ya wuce kaza kai idan har ya kai wannan kuɗi ɗin. Misali, idan shi trader ɗin ya shiga da $100, to kai kuma a shiga maka da irin $20 haka. Amma kuma za ka iya ƙiyascewa, to ka ce kada fa ya iya wuce kaza, idan ya wuce kaza to kada ma a shiga ma trade ɗin gaba ɗaya. So sai nan na ƙasa shi kuma wurin auto sell ɗin nan. A nan wurin auto sell ɗin nan za ka iya sawa ka ce to a duk lokacin da wannan trader ɗin ya samu kaza, to a hitar maka kasuwar gaba ɗaya. Ko kuma ka dawo a nan wurin nan not sell, ka ce to a duk lokacin da wannan trader ɗin ya siyan ma wannan token ɗin, kawai ya yi holding nashi, gada ya siyan ma, ko dai zai siyar to gada a siyar da naka, a ban ma naka kawai. Ko kuma nan ka zo ka saita wannan abun gaba ɗaya, ka ce to a duk lokacin da aka samu percentage kaza, kawai kai a yi ma taking na profit ɗin naka, a hitan ma kasuwa. Ko kuma a duk lokacin da aka yi asara ya iya isowa percentage, misali kana iya ka ce to idan aka samu 100% na profit a hitan ma kasuwan nan. Ko kuma ka ce to idan aka yi asara na 10% a cikin capital ɗinka, to kai a hitan ma kasuwan ɗin nan gaba ɗaya. Ko kuma ka dawo a nan gefe, kana iya saita TP da SL ɗinka in batch, ka ce to kana da buƙata a duk lokacin da aka samu profit na percentage kaza a siyan ma da percentage kaza. Kana iya ka ce to a duk lokacin da aka cimma target na profit na 100% a siyan ma da 50%. A duk lokacin da aka samu profit na 300% a siyan maka da 50%. A duk lokacin da aka samu asara ta 50% a siyan maka da 100% gaba ɗaya kuɗaɗenka. So duk za ka iya saita wannan. Bayan ka gama, sai ka danna wurin copy ɗin nan, automatically zai yi copy na trade ɗin wannan trader ɗin wanda ka aza address ɗin shi akan sama ɗin nan. So bayan ka gama, sai ka dawo a nan wurin history gefe, za ka dinga ganin bayanan token ɗin wanda ya siye da kuma wanda yake kan sayarwa. Duk wani abu na copy trading inda ka yi, za ka ga bayanan shi a nan wurin nan kenan. So sai abu na biyu shi kuma yadda ake tracking whale. Ana tracking whale ne ta hanya biyu. Ana tracking in shi manually, sannan ana tracking in shi auto. Idan ka zo a nan sama in nan wurin track ɗin nan, ka danna jikin track ɗin, zai baka wurin add manually. Idan ka danna wurin add manually ɗin nan, to a nan za ka nemo wallet address ɗin trader inda kake son ka ringa tracking na wallet ɗin nashi, domin ka ringa ganin bayanan wallet ɗin shi, ko irin transaction haka, ko kuma irin token ɗin da yake siye da makamantan haka. A nan za ka yi copy na wallet address ɗin shi ne kawai na Sol, sai ka zo a nan wurin nan sai ka pasting na wannan wallet address ɗin. A nan shi kuma sai ka rubuta sunan da kake son ka yi saving wannan wallet ɗin da shi. Bayan ka gama, sai ka danna wurin save ɗin nan, automatically zai hau. Ko kuma ka dawo a nan sai ka yi adding ɗin shi auto. Idan ka zo a wurin adding ɗin shi auto, a nan wurin nan wurin track, za mu ga kowane akwai track track, to nan kowane whale ne. A nan wurin PNL ɗin za mu ga adadin kuɗaɗen da suka samu ne. Za ka iya zuwa kawai ka danna wurin jikin track ɗin nan ne. Da ka danna wurin jikin track ɗin, kai tsaye za ku ga trader ɗin ya hau sama. So kaga wannan shine ake ce ma ainihin auto track. Ya kawo dannawa za ka yi, za ka ga trader ɗin ya hau, kun gani? Sai kuma ka ƙara dannawa, duk trader inda kake da buƙata kai tsaye za ka ga ya hau. So a nan za ka gani, kun ga har sun fara turo mana bayani na tokens ɗin da shi wannan trader ɗin yake. Duk wani abu wa'inda traders ɗin nan wa'inda na yi selecting guda uku suke yi, kai tsaye za ku ga ana turo min bayani a kansu. So wannan shine yadda ake tracking na wallet cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba, ba tare da ka je ka yi amfani da wani bot na Telegram ba.
Ko wani abu makamantan haka. So wannan shine. A bidiyo na gaba insha Allah za mu tattauna da akan wasu abubuwa masu muhimmanci a cikin wannan tracker ɗin.